أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Laraba, wadda ya daidai da 5 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjidin Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi, kuma ya yi daidai da yau 5 ga watan uku, miladiya 2025, wadda muna haɗuwa muna karatu cikin Ƙur'ani a wannan wata na Alƙur'ani, watan Ramadana, wadda muke tafsiri cikin wannan sura, Suratul Luqman. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Yau in mai sauraro bai manta ba, jiya mun tsaya akan aya na 11, yau za mu tashi kan aya na 12. Ɗan abubuwa da suka rage mana kaɗan a cikin wancan ayan shine abin da ya rage kawai maganganun da malamai suka yi na gwada girman halittan Ubangiji da buwayarsa da ya yi sammai da ƙasai da kuma abubuwan da yake da alaƙa da shi. Yana daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa, suka ce wannan ya ishi mutum ɗan adam ya zanna ya yi tintintini fikirar da abubuwan da ke cikin halittun Allah kawai ya kai mai gane da buwayan Ubangiji ya bauta masa shi kadai. Fitira na ɗan adam, Allah ya halicce shi da gane abubuwa daban-daban. To wannan fitirar kawai in ya kalli yaya halittun Ubangiji suke kawai ya kai ma me ya gane dan ya bauta wa Allah shi kadai, ba dole sai an ce masa ma Allah subhanahu ta'ala akwai wani abubuwan da yake da me shi yake, akwai wanda yake da musharaka akan halittunsa da yake ciki ba. Za mu tashi kan ayan na 12, abin da ya shafi wasiya da aka yi ma Annabi Lukman da ya yi da sauransu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala ya ce, walaƙad ataina Luqman al-hikmata an ishkuru lillah wa man yashkuru fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid.
Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Allah ya ce wa laqad atayna Luqman al-hikmata, da haƙiƙa tabbas wallahi wannan qattin nan lamul qasmi ne. Wa laqad atayna Luqman al-hikma, ga wawul jama'a, wawul qasmi nan, cewa Allah lalle ya ba mu Luqman hikima, shine fa'inta na sanin fiqhu na addini, anishkuru lillah, dan ya gode ma Ubangiji wannan ni'imar da Allah ya masa. Wa man yashkuru fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda ya gode nan kuma ya gode ma kansa ne, ba ya mai wannan ni'imar da ya gode wa Allah, Allah zai kara masa ne a cikin wannan ni'iman. Wa man kafara, wanda ya kafirce ma ni'iman da Allah ya masa, ya ƙi bin da'a wa Allah, ya ƙi gode ma Allah kan wannan ni'iman, fa inna Allaha ganiyyun hamid, lalle Allah mawadaci ne ga godiyan masu godiya. Allah ba wai gode masa da za a yi shine ake ƙara masa wani ba, godiyan kai zaka amfani da ita. Saboda yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da haka, saboda rashin godiya wa Allah da ɗagawa abin da ƙaru ne yayi, da Allah ya bashi dukiya da komai sai ce me, innama utituhu ala ilmin indi, ya ce ai mu ilimin da muke da shi ne muka samu wannan kuɗin, ba wai mun tara a da wayan mu ba ne, a ba mun Allah ne tara mu, a da wayan mu ne da dabara mu muka tara. To wannan mummunan abu ne. Wannan shine jimla na biyu a cikin wannan sura wadda ke da alaƙa na saƙonni da wannan sura ta isar. Wannan jimla na biyu shine akan abin da ya shafi wannan sura da aka sa ma wannan sura ma sunan kenan me, sura Luqman, da aka bashi wannan sunan, allazi summiyat suratu bi ismihi li zikri qissati fihi, saboda an ambaci tarihinsa a ciki. Wa qad manna Allahu alaihi ala abdihi Luqman bi an atahu al-ilmu an-nafi wal amal salih. Allah ya datar da shi bawansa Luqman, ya bashi ilimi kuma ya bashi aiki da ilimin da yake da shi. Da yawa wasu suna da ilimi amma ilimin su ba su aiki da shi. To ba bala'i da masifa a ce mutum yana da ilimi kuma baya aiki da wannan ilimin. Hadisi ya tabbata na Abu Huraira, manzon Allah burka su tabbata a gare shi ke cewa wa'inda za a fara musu hisabi, wanda za a fara sawa a wutar ranar tashin kiyama, za a zo da, in Abu Huraira zai faɗi wannan hadisin sai ya suma sau uku, ya suma a jika a yayyafa masa ruwa ya dawo ya sake suma, haka ya yi tukuna sau uku kamar ya faɗan hadisi. Yake cewa manzon Allah ya su tabbata a gare shi ce awwalu ma yuhasabu yawmal qiyama, wanda za a fara masa hisabi ranar tashin kiyama, wanda za a fara jefa a wuta, za a zo da makarancin Qur'ani, ya iya Qur'ani sosai. Sai a ce masa ka iya Qur'ani kuma ka karanta? Allah zai ce masa eh ya Allah, na iya Qur'ani kuma na karanta dan kai na yi. Sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kai. Summa yatrahu ala wajhihi ila an-nar, sai a ja shi akan fiskarsa zuwa wutar jahannama. So ga wannan ilimin me bai amfane shi ba. Allah ya ba mu labarin wanda yake mai ilimi bai aiki da iliminsa ba a cikin suratul Araf, ya musalta shi da kare, mummunan abu, saboda ilimin da yake da shi bai aiki da wannan ilimin ba. Shi yasa ilimi mafi girma shine me, kai aiki da iliminka. Wa amarahu an yashkura ala ma atahu liyazida min fadlihi. Allah ya bashi dama ne, ya ce kuma ya umarce shi dan ya gode wa Allah ma wannan ni'imar da Allah ya bashi na ilimi da kuma abin da ya shafi hikima da Allah ya bashi, dan Allah ya ƙara masa ne. In ya gode ma Allah, Allah zai ƙara masa. Wa akbarahu anna shukuri yu'addu naf'uhu ala man shakara, kuma ya gaya masa cewa lalle wannan ni'iman godiyan yana dawowa ne kan wanda shi ya gode ma Allah. Wa anna man lan yashkuru ya'udu wa bala zalika alaihi, wanda bai gode wa Allah ba zai koma gare shi ne wannan abin kuma zai iya lalacewa wannan abin da yake gani yake da shi. Wallahu ghaniyin an ganiyin bi zatihi an shukri ana an shukri ghayrahu lahu. Kuma Allah mawadaci ne game da ka gode ma wani wanda ba Allah ba akan abin da kake gani ya ma. Amma yana daga cikin abin da manzo Allah ce la yashkurullaha man la yashkurun nas, baya gode ma Allah wanda baya gode wa mutane. Duk wanda ya ma abubuwan da yake na alheri ka gode masa abin da yake ciki. Allah mawadaci ne ga godiyan masu godiya, ba wai yana karansa da wani abu ba ne. Bautan masu bauta baya amfanar da Allah da komi, sabon masu sabo baya cutar da Allah da komi. Kana yi ne ma kanka, ba wai kana yi ma Allah ba ne. Wa fi sifatihi wa af'alihi, cikin siffofin Allah da ayyukansa. Allah ya ce lahul hamdu fil ula wal akhirah, shi ake godewa a nan duniya da kuma lahira. In godiya ne da bauta ma Allah kaɗai, mala'ikunsa suna nan, mala'iku suna nan. Wani mala'ikan tunda aka halice shi ya faɗi ya sujjada bai sake daga kansa ba. Su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To inda godiya ne kawai zai sa To da me da Allah ba zai me ya wadatu da ɗan adam wanda suke gode masa da yawa. Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Lokacin da mutum ya ce alhamdulillah, cewa da kai alhamdulillah, ka shiga cikin wayanda suke dabbobi da wanda suke komi da me wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kaga kai musharaka da wannan. Mala'iku suna gode wa Allah, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi ma Allah ini da dare, ba sa cin abinci, ba sa biyan bukatu. Duk wannan me ke gwadawa? Lokacin da ka gode ma Allah, ka yi musharaka ne da su a cikin wannan sufofi na bayi Allah da yake ciki. Kuma bayi wanda suke gode ma Allah su ne za su shiga gidan aljanna mai da za karewa mai wakil alhamdulillahi rabbil alamin, da godiya wa Allah suke karewa. Shi yasa godiya shine mafi ɗaukaka a cikin bawa da mutum zai yi. Shi yasa hadisi ya tabbata, manzo Allah su tabbata a gare shi, hadisin na Aisha, yana sallah har kafafuwarsa suna kumbura. Sai ta ce masa, ya kake irin wannan manzala? Kad gafartu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, afala akuna abdan shakuran? Shin ba zan zama abawa mai godiya wa Allah ba? Wannan na daga cikin abubuwan da me Allah ya ambaci cewa manzon Allah shine mafi kololuwan masu godiya wa Allah, kuma za a tashe shi a matsayin da ya fi mai maqaman mahmud, matsayi na mai na mafiya godiya wa Allah. To wannan matsayin shine mafi ɗaukaka, mafi daraja wadda bawa zai samu a nan a rayuwarsa na duniya da kuma lahira, shine ya gode wa Allah a siffo abubuwan da Allah ya masa. Lokacin da ka samu wani ni'ima, ka ce alhamdulillahi ala hadhihi ni'ima. Lokacin da ka fada cikin wani abu, zaka ce mai alhamdulillahi ala kulli hali. Shi ana gode wa Allah a cikin ko'ina. Shi yasa godiya wa Allah yasa annabi Yunus, Allah ya ce mai walaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yubasu. Da ba ya kasance mai yawan godiya wa Allah da mai da al'amuransa zuwa ga Allah ba, da Allah ya bar shi a cikin wannan kifin har zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan daga cikin ni'iman da Allah ya mai yau bayi su gode masa. Wa qad warada anna Quraish sa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an Luqman turidu an tu'rafa kabaruhu. Kuma Qurayshawa sun tambayi manzon Allah cewan waye ne Luqman ɗin nan, suna so a ba su labarin shi. Irin tambayan ƙure da suke wa manzon Allah, suna buƙatan a gaya musu waye ne Luqman ɗin nan, a gaya masa kissosinsa. Sai Allah ya saukar da Qur'ani ya ba su labarin abin da yake na alherinsa, kyawawan ɗabi'unsa da hikimar da yake da shi. Wa Luqman urifa bil hikima al yunan alladhi ishtahara asma'uhum fataqassam fa huwa fakirun. Lallai Luqman al hikima yana daga cikin wanda ake irgawa cikin Yunan, kabilan Yunan da suke yankin Misra, amma su baƙaƙen fata ne, suna yankin wannan wajen, amma su suna daga cikin masu hikima wanda aka irga su cikin masu hikima da iya magana da kuma iya ba da labarin abin da yake na gaskiya. Wa nazara khaliyan amma Luqman faqad lakkasahu al-haqqu fi manhajihi. Allah ya bashi gaskiya, ya faɗa, ya koya me ya sa gaskiya akan harshensa, yana yawan faɗanta. Akaza bihi ibnahu, sai ya ɗauki ɗansa, wa tarakahu ta'assiran nabil, dan me ya bar ɗansa ya ci gaba da mai masa wasiya. Huwa Luqman bin A'awa, ana ce masa Luqman ibn A'awa. Ila wa kana fi zamani Dawud alaihi salatu wassalam, suka ce aka ce ya zanna a lokacin annabi Dawud ne, har kuma ya riski wasu abubuwa da yawa da yake. Wakila kana baina Isa wa Muhammadin alaihi salatu wassalam, aka ce a yayi rayuwa ne tsakanin manzon Allah da annabi Isa. Wa qad atahu Allahu al-fahm wal ilm, Allah ya bashi fa'inta da kuma ilimi, wa husn ta'bir da iya bayani. Shi yasa al-hikima shine me? Shine fannin fiqh, wal amalu da kuma mai wal ma'rifatu wal amal. Allah ya bashi sanin abubuwa da kuma yin ayyuka da wani abubuwan. Wa asbaha fil umur, ya waye gari cikin al'amura, huwa rajulun hakimun min fi mutaqadati wal fiqh wal aqal. Ya kasance abin da yake shi mutum ne mai hikima wajen abin da ya kudurta a ransa da kuma abin da yake na fiqhu, na ayyuka na ibada, da kuma abin da ya shafi mai hankalin da yake da shi. Wa jamhurus salaf, malama gabata da sun tafi cewa me ala anna Luqman kana abdan salihan wa lan yakun nabiyya, bawa ne na Allah, ba annabi ba ne shi. Allah ya ji kan Malam Mahmud Gumi cikin littafin Saraddul Azhan ila Ma'anil Qur'an yake cewa Luqmanul Hakim duk da dan Afirka ne shi, bakin fata ne, ba za a ce shi ba annabi ba ne, shi a wajensa annabi ne. Akwai wanda sun tafi cewa me Luqman annabi ne. So amma wannan maganan bai inganta ba abin da malamai suka faɗa. Walan yasahhu ruwayatin lati qalat bi nubuwatihi, ruwaya bata tabbata cewa shi annabi ba ne. Wa huwa an Ikrima wa Sha'bi, an samu daga Ikrima ibn Ammar maula bin Abbas da Amir ibn Shirabil Sha'bi Sun faɗi wannan magana. Ja'a fil asar, ya zo cikin labarai da aka rawaito, kamar inda Imam al-Qurtubi ya rawaito cikin littafin sa Jami'i li Ahkamil Qur'an, yace: lan yakun Luqmanun nabiyyan, walakin kana abdan kasir at-tafakkur, husn al-yaqin, ahabbahu ahabba Allah fa ahabbahu wa man alayhi bil hikm. Lallai yace Annabi Luqman, ai Luqman kai ba annabi bane, bawa ne cikin bayin Allah wadda Allah ya bashi yawan tunani, mai tunani, da kuma kyakkyawan yaƙini da yake da shi, da kuma son Allah da yake da shi, kuma Allah ma ya so shi, kuma Allah ya bashi ilimi, ya bashi hikima. Qala Qatada, Qatada ibn Da'amat as-Sadusi al-Basri Abu al-Khattab, yake cewa fi ma'anar hakim, fi ma'anar hikima, hikima al fiqh fi islam, shine sanin fiqh, abin da yake na musulunci. Walan yakun nabiyyan walan yuha ilayhi, ba annabi bane shi, saboda me? Ba a masa wahayi ba. Haka wannan maganar ma Imam Tabari ya kawo a cikin littafinsa tafsiri. Wa qala Sa'id ibn Musayyib, Sa'id ibn Musayyib ibn Hazn yace li rajulin aswad, ya gaya ma wani bakin fata, yake ce masa me? La tahzan min ajli annaka aswad, kar ka ji tsoro dan kai kawai bakin fata ne, kar ka ji tsoro dan kai bakin fata ne, kar ka damu dan kai bakin fata ne. Fa inna min akyarin nasi salasa min al-aswadan, lallai mafiya zababbun mutane cikin baƙaƙe mutane uku ne. Na farko Bilal ibn Rabah. Bilal mu'azzinin manzon Allah, mai kiran sallah manzon Allah, wadda Bilal ibn Rabah baƙin fata ne, kuma shine mai shugaban ladane a lokacin manzon Allah, kuma ladanin manzon Allah ne shi. Bilal bayan manzon Allah ya bar garin Makka, ya bar garin Madina, daga baya ya zo ya je zanna a wani wajaje daban, ya ci gaba da rayuwarsa. Wa manhajuhu maula, wa manhajuhu maula ibni, wa manhaj maula Umar, da kuma akwai manhaj maula Umar dan Khattab, wa Luqman al-Hakim, da kuma Luqman al-Hakim, wa kana aswadin nubuwati idza zu masharafa, baki ne shi kuma mutum ne mai ɗaukaka, mai daraja. Wannan magana ma Imam Tabari ya kawo a cikin littafinsa daga Abdurrahman ibn Harmala, ya ce na biyu kuma shine, wasu sun ce a'a, Najashi ake magana. Najashi bakin fata ne, kuma ya imani da manzon Allah. Bayan ya imani da manzon Allah, bai bayyana musuluncinsa ba. Da ya bar duniya, manzon Allah ya fita wajen gari ya masa salatul ghaib. Kana rabi'uhu wa atahu al-hikma, shi ma Allah ya bashi hikima, wal aqal wal fahm, yana da hankali, yana da tunani, kuma yana da fahimta. Kama ata Luqman al-fiqh fi ad-din wa salamatu al-aql, kuma kamar inda aka ba mu annabi mai Luqman kyakkyawan sanin addini na musulunci da kuma hankali da aiki da abin da yake na hankali. Wa qila innahu kana abdan aswadan azimu shafatan mushtaqqul qadamihi, mutum ne mai girma, yana da kyakkyawan, ya iya magana da babban sauti, kuma yana da manya, yana da daraja. Na uku malamai suka, Ibn Jarir Tabari ya rawaito, yake cewa Ibn Jarir ya rawaito daga Khalid Rubi'i kala ce kana Luqmana abdan habashiyya hashishan najjaran, ya kasance kafinta ne shi, sana'arsa kafinta ne. Fa qala lahu maulahu, wata rana ubangidansa sai ya ce masa: isbaha lana hadha shat, ka yanka mana wannan akuyan. Fa zabahaha, sai ya yanka, ce me? Fa qala: ukhruju atyabu mudammakan fiha, ka ciro mana mafi girman nama a cikinta, da mafi girma wanda ya fi kowanne daraja a cikin wannan akuyan, ka ciro mana naman da ya fi daraja. Fa akaraja lisanuha, sai ya ciro harcen da zuciya, wal qalbi, sai ya ciro zuciya da harce ya kawo masa. Summa makasa masha Allah, aka zanna bayan kwanaki sai sake cewa me? Summa qala: idhbaha lana hadha sha, ya sake cewa ya sake yanka mana wannan akuyan mana. Fa zabaha, ya yanka. Fa qala: akhruj akbasu muqaddaman fiha, ka ciro mana mafi mummunin abin da yake cikin wannan akuyan. Sai je sai sake ciro harce da kuma zuciya ya kawo. An ce ya ciro abin da ya fi kowanne daraja, sai kawo zuciya da harshe. Sai aka ce kawo mafi muni fa, sai kawo zuciya kuma da harshe. Faƙala lahu maulahu, sai shugaban sai ce masa me? Amartuka an tukurja atyabu madamman fiha fa akarjatuhuma, na ce ka ciro mafi ɗaukaka, mafi daraja a ciki, wanda ya fi daɗi, ka ciro harshe da zuciya. Kuma na ce ka sake ciro mafi muni, ka ciro harshe da zuciya. Ce faƙala innahu laysa min shay'in atyabu minhuma idza taba, babu mafi ɗaukaka da daraja sama da zuciya lokacin da ta yi kyau ko harshe. In ya zama harcenka yana faɗan alheri ko ya yi shiru, ka huta.
Ya zama zuciyarka babu mummunan abu a ciki, musulunci ne a ciki, to ka huta da rayuwarka. Shi yasa Allah ya ce me manzo Allah ya su tabbata gare shi ke cewa me Allah baya dubi da kyan mutum da sauransu, yana nuna me innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, yana duba ayyukan ku ne da zuciyarku. Shi yasa manzo Allah yake cewa, hadisi tabbatacce, manzo Allah yake cewa me al-muslimu man salima al-muslimu min lisanihi wa yadihi. Musulmi nagari wanda ake ce masa asalin musulmi shine wanda musulmai suka guji da sharrinsa na bakinsa da kuma mai na zuciyarsa. In dai musulmi sun guji da sharrinka na baki, baka faɗi mummuna a kansu ba, kuma sun guji da sharrin hannunka, to lallai me ka riga ka zama musulmi na gari. Sannan manzo Allah aka wata rana yake cewa me man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alheri ko ya shiru. Wannan ma zuciya ne, harce ne ke magana. Haka manzo Allah ya su tabbata gare shi ke cewa me innar rajula la yatakallamu bi kalimatin ma yatabayyanu fiha yuzillu biha fi an-nari ab'ada ma bayna al-mashriq. Lalle bawa zai iya faɗan wani magana, bai ɗauki wannan maganan wani abin da ya kai ya kawo ba, za ta jefa shi tsakanin wuta sai yayi nisa da ya kai nisan gabar da yamma. Haka wata rana hadisin manzala yake ƙara cewa me innal abda la yatakallamu bi kalimatin fi ridallah la yulqi laha balan fa ya'awi ila aljannati 40 khalifa. Wani zai iya faɗan wani kalma, bai ɗauki wannan kalmar mai komin komi ba, amma za ta kai shi nisan 40 a gidan aljanna. Saboda me? Kalmar da ya faɗa. Hadisi ya zo na manzala burka su tabbata gare shi, Usama ibn Zaid sun fita filin yaƙi, suka je ana nan ana bugawa. Wani wadda ba musulmi ba in ya samu dama sai ya harbi wadda yake musulmi, in an yi kansa sai ya ce la ilaha illallah, sai a kauce. Yana ta yin wannan, ya kashe mutane da yawa. Bayan ya ce la ilaha illallah kawai Usama sai ya ja kifiya kawai fiat ya kashe shi kawai. Sai aka zo ga manzon Allah, sai manzon Allah ya ce masa a qataltahu ba da ma qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Sai ce innaha qalaha mu'awwidan ya rasul, ah hal la shaqalta qalbahu, ya faɗa ne kawai don neman tsari. Manzon Allah ce shin me yasa baka tsaga zuciyarsa ba? Manzon Allah bai gushe ba yana cewa min ma za qulta idza ja'aka la ilaha illallah yawmul qiyama, me zaka ce in la ilaha illallah ta zo ma ranar tashin alkiyama? Saboda me? Kaga wannan maganar da ya faɗa na la ilaha illallah din me ta tseratar da shi. Shi yasa hadisi ya tabbata na manzo Allah burka su tabbata gare shi, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ke cewa mai umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Manzo Allah burka su tabbata gare shi ke cewa an umarce ni in yaki duk wani wanda mai ba musulmi ba. Wani ruwaya manzo Allah ce umirtu an uqatila al-mushrikina, duk wanda yake hada Allah da wani, masu bautan gumaka, an ce in yaƙe su sai sun ce la ilaha illallah. In sun faɗi la ilaha illallah fa asamu minni dima'ahum, jinin su ya tsallake, wa amwalahum da dukiyansu, wa hisabuhum anillah, hisabun su na wajen Allah. Haka hadisi ya zo na hadisi cikin Bukhari, manzo Allah daga yake magana akan abin da ya shafi baffansa Abu Talib, ya zo yana dab zai bar duniya. Manzo Allah ya ce masa ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha inda Allah, kalimatun ushidu laka biha inda Allah. Wani ruwaya ka ce la ilaha illallah, wannan kalma zan yi hujja da ita gaban Allah ranar tashin alkiyama. Sai wannan Abu Ubay bin Khalaf da sauransu ya ce a targaba an millata Abdul Muttalib, shin zaka bar hanyar mahaifinka Abdul Muttalib ne? Falan yazal yaquluna, su suna faɗa, shi ma yana faɗa, manzo Allah yana faɗa, suna maimaitawa, su ma suna faɗa. Bai gushe ba sai da ya tashi cewa me na ƙarshe sai ya ce me ana ala millata Abdul Muttalib, sai mutu bai musulunta ba. Sai manzo Allah ya ce to zan ci gaba da roƙa ma gafara da rahama, malan unha anhu muddin ba ana. Sai Allah ya ce me ma kana lin nabiyyin ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulul qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabul jahim. Sai aka hana shi wannan abubuwan da yake ciki. Wannan na daga cikin duka abin da me har ce abin da zai faɗa. Sannan zuciya kuma ita ce mafi ƙololuwan abin da in ta riƙe shine za a tsira. Abu Hurairah ya tambayi manzon Allah yake cewa man as'adun nasa bi shafa'atika yawmal qiyama, waye ne mafi samun ƙololuwan ceton ka ya manzon Allah ranar tashin kiyama? Sai manzon Allah ya ce dama ban san wani ina me na fi tunanin kai ne zaka tambaye ni wannan magana, saboda inda na ga lura kana da kudaituwa zuwa ga son jin hadisi. Sai manzon Allah ya ce as'adun nasa bi shafa'ati yawmal qiyama man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda ya ce la ilaha illallah har zuciyarsa, to shine wanda zai fi samun ceto na ranar tashin alkiyama.
Wannan na daga cikin abubuwan da mafi ɗaukaka in zuciya ta gyaru. Manzo Allah ya ce me? Inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Manzo Allah ya ce a jikin dan adam akwai wani tsoka, in tsokan nan ta gyaru to duka jiki ya gyaru, in ta ɓaci kuma duka jiki ya ɓaci, shine zuciya. Duk lokacin da wani ya riƙe mutane a zuciya, to ba zai taɓa jin daɗin rayuwarsa na duniya ba. Shi yasa zuciya an ce mata qalb ne saboda litaqallubuha, saboda jujjuya wanda take yau da gobe. Kuma zuciya tana daga cikin fitina da take na rayuwar ɗan adam. In ta gyaru shikenan ɗan adam ya gyaru, amma in ta ɓaci kuma shikenan ɗan adam ya lalace, duka rayuwarsa babu shi, ba mai abin da zai amfana da shi. Shi yasa kowa ya yi ƙoƙari ya gyara zuciyarsa, ya gyara tsakaninsa da Ubangiji, ya zama duk abin da kake har zuciyarka kake yi, dan Allah kake yi. Shi yasa in mutum ya faɗi la ilaha illallah bai faɗi har zuciyarsa ba, aikin banza ne. Ai su Ubayy bin Salul, shugaban munafikai, sun faɗi la ilaha illallah, amma ba su me babu a zuciyarsu. Wannan la ilaha illallah din ba za ta amfane su ba ranar tashin kiyama. Wanda ya faɗa har zuciyarsa shi ake magana, ba wanda ya faɗa a bakinsa ba. To wannan na gwada cewa hikiman Lukmanul Hakim, ya faɗi ya ciro masa zuciya da kuma harshe. Innaha laysa shay'an atyabu minhuma idza taba. Yace babu mafi girma wadda in ta yi kyau cikin wa'annan zuciya da harshe, in sun yi kyau za a samu tsira. Wala akabasa minhuma idza khabisa, kuma babu muni in suka lalace. In zuciyar mutum ta lalace, harcensa baya faɗan abin da yake in ba na sharri ba, baya faɗan abin da ke in ba na sharri ba, to ya faɗa cikin fitina. Wani zai iya wucewa da gudu a abin hawa sai ka ce ka Allah ya haɗa shi da abu kaza, wallahi wannan abin zai iya faɗawa je kashe shi wannan sanadiyar wannan kalma. Wani zai iya ganin abu ya ce wannan abin kyakkyawa ne, sanadiyan wannan abin wallahi ya lalace, zai lalace da ba za a amfanu da abin ba. Ko gini aka yi, in ginin an yi shi daga da rodi aka yi daga farko zuwa har sama, wallahi in wani ya gani ya ce kai wannan ginin ya yi kyau, wallahi wannan ginin zai iya lalacewa ya rushe saboda mummunan abin da ya faɗa. Me zai sa ba zai ce masha Allah ba? Me zai sa ba zai ce me masha Allah ko kuma ya ce subhanallah ba? Sai ka faɗa alheri, ko kuma ya ce barakallah. Ya ji wani ya wuce a gudu da mashin sai ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Sanadiyan wannan hala in ka faɗa, wallahi sai sa Allah ya tsare shi. Sai mala'iku su ce walaka bi mislihi, kai ma Allah ya tsare ka, Allah mai kiyaye ka. Shi yasa manzo Allah ya ce man da ali akihi bi zahiril ghaib qala al malaku amin walaka bi mislihi. Wanda ya addu'a ma dan uwansa a cikin wanda baya nan dan uwan wani, Allah ya masa rahama, Allah ya masa kaza, sai Allah ya mala'iku su ce amin walaka bi mislihi, kai ma Allah ya sa ka samu irin wannan abubuwan da yake ciki. To wannan na daga cikin mafi ɗaukaka da bawa abin da zai samu in zuciyarsa ta yi kyau, abin da yake ciki. Na huɗu shine me? Wa an Amr bin Qais qala marra rajulun bil Kuman. Daga Amr bin Qais yake cewa wani ya wuce ya ga Luqmanul Hakim, wan nasu indahu, mutane suna tare suna kewaye da shi. Fa qala alaysat abdu bani fulan, ya ce kai ɗin nan ba bawan gidan wani ba ne, irin kaskancin nan, irin faɗan abu na kaskanci, kai ɗin nan ba bawan gidan wani ba ne. Yace fa qala bala, ya ce haka ne. Alasta alladhi kunta tar'a jabalu kaza wa kaza, ba kai ne kake kiwo a dutse kaza waje gona kaza da kaza da kaza ba? Yace eh haka ne. Qala faman alladhi balaga bika ma ara, to me ya kai ka wannan matsayin da nake ganin kana ciki, har mutane yanzu sun kewaye ka suna ta sauraron ka, me ya kai ka wannan matsayin? Qala ya gaya musu me? Qala taqwallah, sai ce musu tsoron Allah, wa sidiqul hadis, da faɗan gaskiya. Ashe kaga tsoron Allah a ina ke samun sa? A zuciya. Tsoron Allah a zuciya ne, sannan kuma a ga mutum yana yi. Sai wani ya yi sabon Allah ya ce a aya takawa hahuna, ƙarya ne wallahi. Inda zuciyar akwai tsoron Allah to ba za a ga aikinta a fili, za a gani. Da aka tambayi Umar ɗan Khattab mene takawa, ya ce ka taɓa bin hanya da ƙayoyi da ƙayoyi da ƙusosi da yawa da daddare? Ya ce eh na taɓa bi. Ya kake musu wannan ƙayoyi? Ya ce nakan kakkauce musu. Ya ce to haka tsoron Allah yake. Haramun yana kewaye da kai to ka dinga kauce masa, wannan ya zo ka kauce masa, wannan ya zo ka kauce masa, wannan ya zo ka kauce masa, shine tsoron Allah. Amma tsoron Allah kamun ayi sabo ya ce astaghfirullah, kuma sai ayi sabon, a wannan mummunan abu ne, wannan istighfarin ba zai komi ba.
Sannan kuma tuba ana yin taubatan nasuha ne, tuba na gaske ake yi. Saboda me yasa? Wanda ya tuba taubatan nasuha, Allah zai karɓi tubansa, ko da ya saki Allah zai gafarta masa. Yace masa wasidiqul hadis wa ada'il amana, da amana. Amana mafi ɗaukaka a rayuwa, babu abin da mai manzala ya ce mafi abin da za a ɗauke ranar kamun kiyama yana ga ciki amana. Sai a ce a yana lissafin waye mai amana, sai a ce to a irga dai anguwan nan, in an irga hala duk in an irga ce a gidan wance ne kadai muke ganin take da amana, in an bata adashi za ta iya tattarawa duka ta biya, ba za a samu matsala ba. Ita ne in an bata ba za a samu matsalan kuɗin ba. Ai da ana samun irin wannan. Ya ce a wancan an bata bashi ba ta biya. Akwai su da yawa, duk anguwanni ba inda babu irin wannan. Sai a ce ai wani wance bata da amana, ko ka gaya mata magana za ta je ta yada. Lokacin da aka zo aka zanna ke da ita kuka ta gaya miki magana, to wannan maganan wallahi ko bata ce miki amana ba ne, amana ne. Lokacin da zaki gaya mata ki ce mata amana ne ba, bari in gaya miki, to wannan da kika faɗa kin yanzu ma kin ci amana. Cin amana ne wannan maganan ma da ke faɗa. Tunda asali inda tana so kowa ya ji za ta iya faɗa a gaban kowa, amma bata faɗa a gaban kowa ba sai ke da ita ta gaya miki. To wallahi wannan amana ne, kuma Allah zai tuhume mutum ranar tashin alkiyama akan wannan amanar da Allah ya bashi. Amana ne na kulawa da gida, amana ne na kulawa da tarbiyya, amana ne duka wannan wallahi sai Allah ya tambayi mutum akai. Saboda hadisi ya tabbata, manzo Allah yake cewa me? Hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye ku akan kiwon da Allah ya baku. To waye ne ba Allah bai bashi kiwo? Babu wanda Allah bai bashi kiwo ba. Sai da ya kare ya ce kai bawa ma mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa, shi ma kuma Allah ya tambaye shi akai. Manzo Allah ce mace a gidan mijinta ita ma mai kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye ta game da wannan kiwo. To wannan amana yana ga cikin abin da me Allah zai tambayi bawa. Sannan ya ce matulus sukuti amman la ya'nihi, ya ce ni kuma ina yawan shiru akan abin da bai dame ni ba. Duk abin da bai dame ni ba abin da ba na shiga. Wannan na daga cikin abubuwan da mutum zai tsira a rayuwarsa. Na farko tsoron Allah, na biyu faɗin gaskiya, na uku sauƙi amana, na huɗu yawan yin shiru akan abin da bai dame ka ba. Ka faɗi alheri ko ka yi shiru shine mafi a'ala. Ya zo daga Abdullahi bin Dinar yake cewa anna Lukmanin qaddama min safar, Lukman ya dawo daga tafiya, falaqiyahu gulamuhu fi tariq, sai wani yaron sai haɗu da shi a hanya. Faqala ya ce ma, yana ce masa me yake faruwa ne? Ya ce masa irin misali me yake faruwa? Faqala sai ya ce me fa'ala abi, ai mahaifina yayi kaza. Qala mata? Qala alhamdulillahi malakat amrayya. Yace ayaya me yake faruwa? Yace mahaifinka ya rasu. Yace to godiya tabbata wa Allah, Allah ya mallaka min me idanuwa na, ni me ban samu na me al'amari na me ban bana nan ya faru, barantana in shiga cikin daga hankali da sauransu a wannan lokacin. Shi yasa hadisi ya tabbata na manzo Allah ke cewa me wanda Allah ya karɓi dan manzo Allah ne yake wa'azi wa mata, yake ce musu duk wacce ɗanta guda uku suka bar duniya ba su girma ba, ba su balaga ba, za su zama ta hijabi tsakaninta da wutar jahannama. Sai wata mata ta ce manzo Allah mai biyu fa? Sai manzo Allah ce mai biyu ma za ta, mai biyu ma haka. Sai wata mata ce manzo Allah mai ɗaya fa? Manzo Allah ce mai ɗaya ma za ta shiga ciki. Kai manzo Allah ya ce ko da ciki aka yi cikin ya zube zai zama mutum hijabi ranar tashin alkiyama, saboda darajar ne. Amma ana buƙatar mutum ya yi haƙuri a ciki, saboda wannan ni'imar haƙurin Allah zai baka wannan ladan abin da yake ciki. Yana daga cikin abubuwan da ya ce masa to lallai al'amari na Allah ya mallaka mu, dukkan godiya tabbata Allah. Kaga dai an gaya masa mahaifinsa ya bar duniya, amma ya ce al'amarin Allah ne, mun gode wa Allah a cikin wannan al'amari. Qala ce ma fa'alat ummi, mahaifiyata me faru da ita? Fa qalat matat, ita ma ta rasu. Qala dhahaba hammi, lalle me mafi girman muhimmanci na abin da nake gwada nake damuwa da shi ya tafi. Fa qala ma fa'alat imra'ati, mata na fa me ya faru da ita? Qalat matat, ita ma ta mutu. Qala jadattu firashi, lalle me abun kwanciya na ya zama sabo, abun kwanciya na zama sabo kenan. Fa qala ma fa'ala aki, dan uwana fa me ya faru shi? Qala matat, ya mutu. Qala in qata'a zahari, lalle ƙirji na me zuriya na ya me ya yanki, ƙirji na me ya yanki. Saboda dan uwanka kana da alaka da shi ba kai saka canja shi ba, in ya zama nagari za ka yi alfahari da shi, In ya zama na banza fa, har ma tsoro kake, baka so ya zama mai dan uwanka. Shi yasa duk wanda yake da dan uwa, wannan dan uwan bai isa ya canja shi ba. Dan uwa ne wajen uba, uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya, wannan ma mafi girman dan uwa yan uwantaka ne, baka isa ka canja ba. Allah ne ya so ya gan ku tare, to saboda haka duk abin da ya wallahi baka isa ka canja shi ba. Saboda haka dole ne ka yi haƙuri da shi, cutar wanda zai ma da komi sai ka yi haƙuri, saboda Allah ne dai jarabe ka ga za ka yi haƙuri da ɗan uwan ko ba za ka yi haƙuri da shi ba. Mana ce wa sharafa Allah ta'ala likumanin bi ayyi aradin fil qawli ma ja'a al lisanihi fil qur'ani ma ja'a fil lisani. Kaga me? Duk wani abin da ke zuwa a ransa baya faɗan abin da yake mummunan abu. Allah ya datar da shi yana faɗan abin da yake na alheri. Min qadayat tauhid, na abin da ya shafi tauhidi da kuma shirka da kauce ma shirka, wal wasiyatil jami'a, da kuma wasiya wadda take dunkulalliya. Wa amarahu subhanahu an yashkura ni'matallahi alaihi lima atahu min al-hikma allati jama'a fihi ma bayna al-ilmi wal amal wal hikmati al-qawl wal fasl. Sannan Allah ya ce masa to ka gode ma wannan ni'imar da nama. Na farko ni'imar faɗan gaskiya, na biyu ni'iman kiyaye amana, na uku ni'iman kiyaye faɗan abin da yake bai dame ka ba. Da wayannan abubuwan da Allah ya bashi na hikima, sai ya ce to lallai Allah ya ce masa me? Ka gode mun akan wannan ni'ima da na baka. Sannan me yana daga cikin ni'imar da Allah ya bashi kuma me? Da iya magana da iya bayani da kuma abin da ya shafi me? Da kuma kyakkyawan alaka da wanda suke tare da shi. Duk wanda suke tare da shi yana kyakkyawan alaka da su, yana faɗa musu abin da ya dace, baya mummuna abu. Washukuru yakunu bil qalbi wal lisan wal a'da. Godiyan nan dole ne a gan shi a zuciyarka, sannan kuma a gan shi a bakin a harcenka, sannan a gan shi a gabobinka. Fa shakurul qalbi yakunu bil ilmi wal ma'rifa. Godiyan zuciya shine me? A ga mutum yana da ilimin kuma yana aiki da ilimin, yana amfani da shi. Wa nazar sabiqa wal fikratu tamam. Sannan me? Da abin da ya shafi kyakkyawan dubi da kyakkyawan abin da yake ayyuka da mutum zai yi. Wa shukurul lisan, godiya na harce kuma ya kunu bil hamdi was sana, ya zama mai godiya ne kuma mai da yabon Allah. Ka zama kana gode wa Allah kuma kana yabon Allah. Wa ta'azim wa taqaddus, da girman Allah kuma mai da al'amura zuwa gare shi. Wannan duka na daga cikin godiya. Wa shukurul jawari, godiya na gababuwa kuma fa yakunu bil amal wa ta'a, ya zama aikin ka ka dinga yin da'a wa Allah. Wal intisalu li awamirihi, kuma ka dinga bin al'amuran da Allah ya umarci ayi, da kuma gudun abin da Allah ya hana ayi. Fa in ra'a ajaza, in kuma kaga ka gajiya aka wata qassara fil jami', ka gagara a cikin wannan duka, fa hadha dalilul qabul. Wannan shine me na daga cikin abin da yake rashin karɓan abin da kake da sauransu. Amma in kaga kana yi a cikin wannan, Allah zai karɓa ma shi. Wa in iktara bi amalihim, in kuma ka ci gaba da wannan, wa ra'a annahu ala shay'in, fa hadha dalilun nuqsan. Lokacin da kake yi kuma kana ganin ai kai kana madaukakan da me, kai ka wuce suwa ne, kai yanzu ai gaba kake, ai yanzu ba wanda ma zai gwada mun ai kaza mu kaza muke, a'a, to lokacin ma dalili ke tabbatar cewa me kana cikin ƙasa ne, baka kai makololuwan da ake buƙata ba. Wa mimman yashkuru rabbahu, wa man yashkuru rabbahu, wanda yake gode ma ubangijinsa, fa inna ma ya'udu naf'u zalika alayhi, wannan godiyan yana koma zuwa gare shi ne. Wa man jahada fadla rabbih alayhi fa inna Allaha ganiyyun an shukrihi, wanda kuma ya kauce ma godiyar da Allah ya, ni'iman da Allah ya masa, baya gode wa Allah akai, to lalle Allah maɗaukaki ne a game da abin da yake yi, gaira muhtajin ilai, Allah baya bukatuwa zuwa gare shi. Saboda mafi ɗaukaka da mutum zai samu shine gode wa Allah. In ka gode wa Allah, Allah zai ƙara ma ne. Wannan godiyar da kake yin, Allah na ƙara ma yau da gobe. Saboda Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya ce in kun gode mun zan ƙara muku, in kun kafirce kuma me azaba mai raɗaɗi zaka faɗa cikin ta da sauransu. Sannan kuma walahu alhamdu was sana'u ala kulli hal, Allah ana yabonsa, ana gode masa a kowane yanayi. Li anna Allah ta'ala mustaghna an ibadi, Allah mawadaci ne gaba da bayinsa. Fa in shakara fa inna shukruhu yaftahu lahu babu ziyadat, wanda ya gode wa Allah, Allah zai buɗe masa kofofin ƙari ne. Wa illa fama khasira illa nafsahu, ba wanda mai bai saba bai fada cikin fitina da kuma yawa kansa. Yana daga cikin mafi ni'ima mutum ya dinga gode wa Allah a duk yanayin da yake ciki. Kuma mafi ɗaukakan ni'ima da Allah ya baka lafiya. Wani na da Lafiya bai da lafiya, duk abin da yake da shi a rayuwarsa in zai bayar a bashi lafiya zai bayar. Sai ka tuna wannan Allah ya baka wannan lafiya. Wani kuma a'a, ido ne ma bai da shi, baya gani, kai kuma kana da wannan ni'imar. Duk yi in ka irga wani ni'imomi sai ka gane cewa kana da wani ni'imar da wani bai da shi. Duk kaskancin da kake ciki kuma wallahi sai ka ga wani ni'imar da wani bai da shi, kai kana da shi. Saboda haka ni'ima mafi ɗaukaka mutum ya gode wa Allah abin da yake ciki. Amma wallahi amma Allah subhanahu fa huwa mahmudun ala kulli hal. Amma shi Allah abun godiya ne a kowane yanayin da ake ciki. Mustahaqqun lil hamdi li zatihi. Allah ya cancanta da a gode masa saboda shi ya baka ji da gani da kuma ni'imar da ya ma. Wasu fati da siffansa, la yatadarru bi kufri kufri. Allah cutarwan kafirci mai kafirci baya cutar da Allah, kuma mai godiyan mai godiya baya amfanar da Allah. Kai da ka godin kai ne zaka amfana, kai ne zaka ci ni'imar wannan godiyan da yake ciki. Malle ce sannan kuma me Lukman yayi wa'azuzzuka daban-daban. Bayan nan kuma sai Allah ya bashi me, sai kawo wasu wasiyoyi wadda za a biji su a jere a jere, ɗaya bayan ɗaya. Wasiya na farko, wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Luqman ya ce ma ɗansa, yana masa wa'azi, la tushrik billah, kar ka hada Allah, inna shirka la zulmun azim. Lalle hada Allah da wani mafi girman duffai ne ranar tashin alkiyama. Babu mafi kwaloluwan bala'i da masifa a ce mutum yana hada Allah da wani. Ba bala'i da masifa a ce mutum yana bauta ma wanda ba Allah ba. Wasiya na farko, wasiyoyi ne guda huɗu yayi. Wasiya na farko ya ce masa, nahahu libnahu min a'zami zambi wa huwa shirku billahi ta'ala. Ya hana shi mafi ɗaukaka shine me? Hada Allah da wani. Yanzu nawa nawa ne wanda suke hada Allah da wani? Ba za su irgu ba. Za a ce bari a je wajen malam wani, za a karɓo abin da yake me zan a mallake wani. Shine wannan mummunan abu ne. Ba bala'i da masifa. Za ka ga cewa ana yin tsubbu, wani za a yi bokanci a raba shi da shi, ɗansa, ‘yarsa ce, ɗansa ne ko kuma ‘yarta ce ko kuma ɗanta ne, za a yi ƙoƙari a raba tsakaninsu. Duk wani abin alheri ba zai mata ba, kuma na da shi ba babu ba. Ko kuma a sa gaba tsakaninsu, kwata-kwata ba ta ganin abin alherin da zai mata. Duk wani abin da zai mata ba za ta gani ba. Shi ma kuma duk wani abin da ya dace ya mata ba zai mata ba. Duk ana yin, akwai sihirin tafriq, akwai sihirin muhabba. Wani kuma wanda ka fi tsana sai a je a yi sihiri sai ya sa dole ka so shi. Wannan son kuma ya zama dole, duk wani abin da mai mutum baya ganin abin da yake mummunansa. Sannan sihirin tafriq kuma duk wani abin alheri ba za ka taba gani yama ba. Duk ana yin wannan sihirin daban-daban, kuma ana warware su ba wahala. Ana warware su da Qur'ani da azkar ake warware su. Duk wani azkar, shi yasa duk lokacin da garin Allah ya waye, kar a bar yara ba musu ba su yi azkar ba. In sun iya a kaya musu. Allahumma bika asbana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilayka nushur. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Manzo Allah ce duk wanda ya faɗi wannan addu'a na ƙarshen, Allah zai tsare shi tun daga yinin sa har zuwa dare. In yamma yayi dab rana zai faɗi aka sake wannan addu'an shikenan. To wani tsubbu, aljanu da sauransu duka ba abin da zai samu mutum. Duk wani sihirin da za Allah zai kawar da shi. Sannan duk inda mutum ya je zanna ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa. In ya faɗi wannan, duk abin da yake wannan wajen babu wanda zai cutar da shi har ya bar wannan wajen. Duk wannan daga cikin abubuwan da me ana yin irin wannan dan a raba mutum da abin da yake da alaka da shi na rayuwarsa. To wannan duk shirka ne, kafirci ne. Wannan kafirci ne ƙarara. Allah sai da ya kafirta boka a cikin Alƙur'ani kace-kace ce dan wuta ne shi, wanda yake ta'amuli da aljanu. To na farko mafi ɗaukakan mafi bala'i da masifa shine mai haɗa Allah da wani. Faqad ba da Allahu Luqman wasiyatuhu, faqad ba da Luqman wasiyatuhu libnahu bi ta'limi usul al-aqida. Ya fara masa me abin da ya shafi na aqida. Da yawa wasu ana rayuwa amma ba za ka taba ganin cewa a ka zannar da yaro ko kuma ki zannar da yarki ko wani yaro, ya iya sallah ko ta iya sallah ko bata iya ba. A'a, shin Abin da yake da alaƙa da shirka, yaya shirka yake shigowa? Ta ina shirka suke shigowa? Riya ma shirka ne. Yin abu don wani ya yabe ka shi ma shirka ne. Mutum ya zo faɗuwa ya kira wani, haɗa Allah da wani ne. Wallahi in mutum ya zo faɗuwa ko manzon Allah ya kira, haɗa Allah da wani ne. Wa ake kira? Allah ne. Kuma duk wani abin da ya faru da mutum ya ce Allah ne ya ɗauko ya jefa shi ciki. Wani zai iya zama sababi, amma fa sababin nan ba dole ne ya faru ba, Allah zai iya kawar da wani. Ya ce masa ya bunayya la tushrik billah, ya ɗana kar ka haɗa Allah da wani. Da ya unnida, da ya kira na girmamawa, ya bunayya, ya ɗan ɗana, kar ka haɗa Allah da wani. Wannan kira ne na girmamawa da kirawa na ɗaukaka. La tushrik billah, kar ka haɗa Allah da wani. Ƙila inna bin Luqman kana ismu Saran, aka ce sunan ɗan shi Saran. Wal walidu ashqaqu nasu ala waladihi. Kaga me wanda yake ma'aifi shine mafi kusa da yaro namiji, in mace ne kuma ga ma'aifiyarsa ta fi kusa alaka da shi. Wa huwa haqiqatun an yamna'ahu afdalu ma yu'raf, yana so ya gwada masa mafi girman abin da zai fahimta yayi amfani da shi. Wa an yaqiyahu azabun nar, dan ya tseratar da shi daga azabar wutar jahannama. Wa yakhafu alaihi min al-halak, kuma yana masa tsoron halaka. Wa lihadha fa inna awwala wasiyatan min wasaya Luqman ibnahu kana bi an ya'budu Allah wahdahu, shine bautawa Allah shi kadai. Duk lokacin da aka gwada ma yaro Allah shine mai komi a hannunsa, Allah shi ake bautawa ake samun komi a wajensa, to ka gama da shi. Ka gwada masa kai ba kai kake bayarwa ba, Allah ne mai bayarwa. In yaro ya nemi abu, ana iya koyar da shi da dabara wajen cewan to in kai kaza da kaza, dama yaro shi ya saba ka'idarsa bare abu ba sai an sa masa lada. Wannan ɗabi'a ne na yara, ba zai yi abu ba sai an sa masa lada. Ya ce in kai kaza dan baka abu kaza, in kai kaza dan baka abu kaza. Dama shi yaro haka yake, wannan ɗabi'a ne na yaro. Sai a ce to duk abin da za ka yi, wannan abin ni ba ni nake da shi ba, ko kina da shi da komai, ce a ba ni nake da shi ba, wannan Allah ne mai shi. Waye yake bani? Allah ne zai bani. Eh, ina buƙatan kaza da kaza, to in kai kaza da kaza dan baki, amma ni ma Allah zai kawo zan bayar. Lokacin da kuma ba a samu ba yake ce to Allah bai bani ba, amma in Allah ya bani zan cika wannan alƙawari. To ana samu kuma yeme sai mutum ya ƙoƙari ya cika wannan alƙawari, sai ce tun gani Allah ne ya bani. To a nan me ana koya masa cewa waye mai bayarwa? Allah ne, ba dabara ba ne ke bayarwa. To a wannan ƙarƙashin wannan za a ci gaba da me gwada masa cewa Allah nan shi ake bauta masa, Allah nan kuma shi ake samun komi a wajen shi. Shi yasa aka ce me a koya a sa yara su dinga zuwa sallah suna shekara 7, a koya musu. Amma yaro in bai kai shekara 7 ba, ba za a ce masa dole dole ya yi sallah ba wajibi, amma dai a dinga koya masa a hankali a hankali har zuwa mai shekara 10, 10 yana har ya zo ya fahimci wani abu dan ya tashi da shi ne abun da yake ciki da alaka da shi. Ya ce saboda shirka mummunan abu ne, ya gwada masa mummunan abun da yake ci, wala yushrik bihi shay'a, saboda Allah ne kare hada Allah da wani wajen bauta. Sun maƙala Luqman ibnahu ma'zurun lahu min alwaqi fi shirki inna shirka la zulmun azim. Yace ka sani fa shirka lallai zalunci ne, mummunan zalunci ne, zaluntan kanka ne ka hada Allah da wani. Wa yahtamilu an yakuna hadha al-kabaru min Allah subhanahu wa laysa min kalami Luqman. La yayi cewa mi Allah ne ya faɗa mishi wannan ya faɗa, ba annabi ba shi Luqman din ne ya faɗa wannan ba. Kamar da Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi lokacin da Allah ya saukar da innal alladhina amanu wa lan yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sai sahabbai wannan abun ya musu tsanani, suka ce ai manzo Allah ayyuna la yuzlimu nafsahu lan yalbisu imanahum bi zulmin, waye a cikin wanda bai cuɗanya imaninsa da zalunci ba, dan zalunci kaɗan wasu abubuwan da yake kurakurai. Sai manzo Allah ya ce ai ba wannan ake nufi ba, an innahu laysa bidhaka, ai ba haka ba ne. Ala tasma'u qawlu Luqman, ba ku ji maganar Luqman ba, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ai dufan shine hada Allah da wani, wannan zalunci shine hada Allah da wani. Kila inna ibn Luqman kana mushrikan, aka ce a wani ruwaya ma ce me ai dan annabi dan Luqman ɗin nan asalin shi mushriki ne, ba musulmi ba ne shi. Falan yazal Luqman yu'idhuhu hatta amanna Allah billahi, amana billahi wahda. Bai gushe ba yana masa wa'azi yau da gobe, yana masa nasiha har sai da ya imani da Allah. Fa inna wa'adhu fa inna al-mau'iza Zajarun muqtarrun bil takfif, saboda yin wa'azi da nasiha yana ga cikin abin da yake sa a samu tarbiyya da sauransu. Akwai abin da tsawa za a yi, akwai abin da duka za a yi, akwai abin da kuma wa'azi za a yi da nasiha. Akwai wanda ya wuce girman duka, sai dai nasiha da wa'azi. Akwai wanda kuma me yaro ne, amma an masa wa'azi da nasiha zai iya bi. Sannan kuma duka ma akwai lokacin da dole za a yi duka. Shine saboda Allah subhanahu ta'ala ya ce me yayi magana game da abin da ya shafi yin wa'azi da kuma abin da yake da alaka. Fa'ami fa'arid anhum wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Allah ya ce me ka kawar da kai kuma ka musu wa'azi, ka musu nasiha, kuma ka dinga gaya musu magana wadda yake mai daɗi. Wa kana zajru Luqman libnahu an shirki billah. Shi Luqman yana wa'azi ma ɗansa ne kawai kar ya haɗa Allah da wani. Kullum wa'azinsa kar ya haɗa Allah da wani, ya fara masa wannan wa'azin. Qala Imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake cewa inna imra'atu Luqman wa ibnahu kana mushrikain. Lalle matan Luqman da ɗansa dukan sun kasance mushrikai ne. Falan yazal Luqman ya'idhu hatta aman, bai gushe bai na musu wa'azi har da suka yi imani. Wa qad jama'a Luqman fi hadha al-mau'iza usul shari'a. Cikin wannan wa'azi da ya tattara duk wani abin da ke da alaka na shari'a. Wa hiya itiqadatul a'mal, shine itiqadin abin da mutum zai kudurta na rayuwarsa, na mu'amala, na aiki da zai na ibada. Wa adabul mu'amala, da kuma laduban na ayyukan da ibadan da mutum zai yi. Wa adabun nafs, da kuma me abin da ya shafi ladabi na zuciya da zai yi abin da yake ciki. Wa qad akada Luqmanu hadha alwasiya marratan bin nahyi wa fassalahu wa fassala illatu wa marratan bi anna wallam. Kaga me na farko yayi wasiya da hani da kuma bayani akan illar wannan hanin da yayi. Illa ya ce kar a yi shirka, illa kuma shirka mutum ya zai fada cikin zalunci da sabawa Allah. Kaga na farko yayi da me da lamun, na biyu kuma da me da al'amr da umarni. Wa amara bit tauhidi wan nahyi an shirki, yayi umarni da tauhidi wa bautawa Allah shi kadai da kuma hani da mummunan abin da ya shafi hada a me shirkan da yake ciki. Qa'idatul iman shine ka'ida na imani. Al-awwal, na farko, an yati bihi ma kana rasul sallama bima kullu rasulin wa tajadul fihi ala kulli ummatin wan nasihatu min walidi libnahu mutabarri'un min kulli shubhatin wa ba'idatin an kulli muzlima. Sannan yana daga cikin mafi girma abin da annabawa duka suka yi, kira zuwa me a bautawa Allah shi kadai, a kauce ma duk wani abin da yake me hada Allah da wani. Sannan da yin nasiha da bin iyaye da kuma umarni da abin da yake cikin abin da yake da alaka da wannan, da kawar da kai duk abin da yake mummunan abubuwa duk a kauce masa. Fala tas'al ayyuhal muslim illa lillah, kar ka roki kowa ba Allah ba. Abinda Allah ne ke bayarwa kar ka roki kowa ba Allah ba. Wala ta'taqid naf'in wa darru illa fillah, kar ka kudurta a ranka cewa wani zai amfanar da kai abinda Allah me ke yi, ko kuma a shi zai azurta ka. A'a, Allah ne mai azurtawa. Inda duk duniya za su taru don su azurta ka, wallahi in Allah bai so ba za ka azurta ba. Inda duk duniya za su taru don su talauta ka, in Allah bai so ba wallahi ba za ka talauce ba. Ba wanda isa ya talauta ka. Wannan me ke gwada mana mafi girman abin da zai tabbatar? Fir'auna ai gidansa Annabi Musa ya tashi. Fir'auna duk yaran da ya yanka a baya, mene target ɗinsa? Shine Annabi Musa. Saboda an ce masa shi zai zama ƙarshen mulkinsa. To da duk abin da yake kai kawo shi ya zai ya wannan yaron da kar a haife shi, ko an haife shi ma ya zama me an yanka shi. Kuma sai Allah ya taso da me Annabi Musa a gidan Fir'aunan ya kula da shi da sauransu. In cutarwan ne ai da babu shi. Ashe kaga waye mai karewa? Allah ne. To ya sa Allah ya ɗaga shi a gidan kuma ya me wadarru illa fillah, cutarwa babu wanda ne in ba Allah ba. Wala tunzar illa me wala tanazar, satta nazar misali bakance mutum kar ya in ba wa Allah ba. Kar kai ce a ni na alkawarin in na samu 5,000 zan ba da 3,000 a je a sha giya da shi ko kuma a yi caca da shi. Wannan mummunan magana, mummunan abu. Wala tazbah illa lillah, kuma kar a yi yanka in ba wa Allah ba. Saboda haka ko saniya ta kai miliyan 100 aka yanka ta, in dai ba dan Allah aka yanka ba, haramun ne a ci nama, mushe ne, ba a yanka in ba dan Allah ba. Dan Allah ya ce qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yanka ma Allah ake yi. Wala tutalabu al-aun wal madud illa min Allah ta'ala. Kar ka nemi taimako da tallafi in ba wajen Allah ba.
Hatta la takuna minal mushrikin, kar ka zama cikin masu hada Allah da wani. Fala afdha wala ashbah mimman sawa'u bainal makhluqi wal khaliqi. Kar ka damu da cewa a wani tsakanin abin halitta da wanda yake mahaliccin ka hada su waje ɗaya, babu. Wa bayyan ma la yamliku shay'an wa man yamliku kulli shay. Ka bambance me wanda baya iya mallakan komi da wanda kuma ke mallakan komi. Allah shi ke mallakan komi, wani kuma baya mallakan komi, bai sai mallaki wani abu ba. Wa bayyan man yaftariqu ila ghairi fi kulli shay. Ka sani wanda yake me baya iya canja wani abun da me wanda ba Allah ba Allah ya kawo. Wa min huna ghaniya bi zatihi, in kai wannan ka wadatu da zatin Ubangiji. Wal kullu muftarin ilaihi, kowa yana koma zuwa ga Allah ne. Wala yajidu a'zamu zulman mimman khalaqa Allahu li ibadihi fa ba'da al makhluqi mislahu. Sannan me fa abdul makhluqi mislahu. Babu mafi zalunci da mafi mummunan abu wanda zai zo ya bauta ma wanda me shi ma abin halitta ne, shi ma fa abin halitta ne, kuma ka zo kana bauta masa. Shi yasa cikin Larabawa wanda ya musulunta yana da gunkinsa da yake bautawa, ‘ya'yansa kuma sun musulunta, sai su masa dabara kullum sai su ɗauke gunkin sai su je su yi rabola daga gida. In ya zo zai je ya ɗauko, ya ɗan zo ya ɗan wanke shi ya gyaggyara, sai ya mayar ya ajiye, ya ce a kuma me ya fitar da shi wannan, wa ya ɗauke shi kai shi nan, Allah dai ya kiyaye. Ranan da ya zo sai ya ga dila yana fitsari akan abin da ya shafi gunkinsa, sai ce a ilahun ya bulu sa'alabu alai, yanzu Allah ne kuma dila yana fitsari a kansa, bai iya kare kansa da wannan abun ba, bai iya kare kansa da wannan abun ba, mummunan abu. Ya ce to kai wannan ba abun bauta ba ne, sai ya zubar da shi ya kakkarya shi ya kona shi. Daga nan sai ya je musulunta. Wannan kaga fitira ce ta hankalinsa ya yi amfani da shi. Abinda mutum shi zai gina shi da komi kuma sai ya zo da ya bauta masa. Ya za a ce mutum ya zama abin bauta wannan? Saboda abin halittan Allah ne. Aw makalukun sana'a bi nafsihi, ko kuma shi ya gina abin gunkin ba shi ya gina da kansa. Zai je ya siyo gunki a kasuwa ko kuma ya siyo cross da kuɗinsa, sai ya zo kuma ya sa kuma yana bauta ma wannan cross. Akwai mummunan batan basira irin wannan. Wa shirku bi Allahi akbaru li zambi, hada Allah da wani mafi girman zunubi ne. Wa abshirhu li annahu wada'a lil ibadati fi ghairi mawdi'iha wa taswihi bayna man yastahaqqu al ibadati wa man la yastahaquhu. Saboda ya zo yayi ne, yayi bauta ne ma wanda bai cancanta a bauta masa ba, kuma ya ɗauko abin da yafi wanda yafi cancantan a bauta masa kuma ya bashi ya zo yana bauta ma wanda ba bai cancanta a bauta masa ba. Wa shirku huwa dhanbu al wahid alladhi la yaghfiru idha mata abdu fi alayhi. Shirka ne wanda in Allah ka mutu kana yi Allah ba zai gafarta ma ba. Allah ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Lallai wanda ya hada Allah ya mutu yana hada Allah da wani, to Allah ya haramta masa shiga wuta, a shiga aljanna har abada ne, ba zai shiga aljanna ba, dan wuta ne shi. Kuma babu mafiya zalunci wanda suka mutu suna hada Allah da wani, to ba su da wanda zai taimake su. Wa qasu ila nabi sa'ayyi dhanbu akbar, an tambayi manzo Allah wani zunubi ne yafi girma da bala'i, ya ce an taj'alu lillahi niddan wa huwa khalaqa, ka hada Allah da wani kuma shine ya halicce ka. Ai wal halu annahu qad afrada bi khalqika, Allah shi kadai fa ya halicce ka, bai da musharaka a cikin wanda ya halicce a cikin wani. Ba wanda aka ce to wani kawo hannu, wani kawo wuya, wani kawo zuciya, babu wannan. Shi Allah shi kadai ya halicce ka da komi da komi, bai yi musharaka da kowa ba, wanda ya musharaka da kai da shi a ciki, kuma ka zo kana bauta ma wanda ba Allah ba. Fa kaifa takzilu lahu shukra, ya zaka kauce ma godiya ma Allah da ba za ka gode masa ba. Sai mu tsaya anan mu tashi kan wasiya ta biyu da yayi a ciki. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah abin da muke ciki na wannan wata Allah ya mana rahama a cikinta, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Kowa na da bukatun sa na alheri Allah ya biya masa, wanda yake gudun sharri da fitina Allah ya tsiratar da shi. Fa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, sannan ka'idan gobe babu karatu ba da jibi, sai ranar Asabar kuma insha Allah. Dama kwana biyar biyar muka ce za mu dinga yi insha Allah.